Assalamu alaikum. ‘Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da sallah. Allah Ubangiji ya sa muna daga cikin bayi da Allah ya ‘yanta a cikin waɗannan watanni masu albarka. Allah Ubangiji kuma ya maimaita mana, Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi a cikin tsadar rayuwar da muka tsinci kanmu. Allah ya kawo mana ɗauki, babu wanda ya isa in ba shi ba. Allah mun tuba ka yafe mu, kai ne isasshen da babu wanda ya isa. Allah ka mana jagora. Wato akwai ababe da dama da na gani, shi yasa na bibiyi abubuwa da yawa a kan ƙasarmu Najeriya. Lalle lalle shugaban ƙasa ya cire tallafi da ake bayarwa na mai. To babbar matsalar da ke damun mu gaskiya al'umma, na riga da na gama fuskanta, na duba, na leƙa, na gani a daidai nawa fahimtar da kuma leƙe-leƙe na cewa gwamnonin ƙasarmu su ne matsalarmu. Don kowane wata da kuka sani na duniya, wannan tallafin mai ɗin nan da shugaban ƙasa ya sa ya cire ya daina ba da shi, wallahi gwamnoni suna samun maƙudan kuɗaɗe masu ɗumbin yawa masu albarka kuma a gare su. Ba sa albarkar ba sa bari ta shafe mu. Don na gama leƙe-leƙe na ga kusan laifin gabaki ɗaya. Shi shugaban ƙasa ta inda aka ɗan samu akasi da shi shine kai tsaye daga zuwansa ya ce ya cire wannan tallafi, da ya kamata a yi masa wasu fasaha, a masa wasu fasaha, a dai dudduba, a musu tsare-tsare da ba zai kasance al'umma za su sha wahala ba. Shi ta nan akwai laifinsa. Amma yanzu kusan laifin gabaki ɗaya ba nasa ba ne, na gwamnoni ne. Don duk wata jiha da kuka sani a yanzu, duk wani gwamnan jihar da ya fito ya ce jiharsa ba ta samun kuɗi ko babu kuɗi, ƙarya yake yi. Yana daga cikin mugayen azzalumai, yana daga cikin mugayen gwamnoni. Don shugaban ƙasa yana ba su maƙudan kuɗaɗe, sai ka rasa gwamnonin nan me suke yi da shi. Sannan sau da dama kuma an kawo shugaban ƙasa yana ba da wannan kuɗaɗe ne domin a samu sauƙi a ƙasa. Su kuma suna amfani da kuɗaɗen nan ta wasu hanyoyi daban, ba wai don damuwar talaka, ba don samar wa talaka sauƙi ba, ba don kawo wa talaka gudumawa da za ta rage masa wannan zafi da yake cikin ba. Don duka gwamnonin nan bayan waɗannan kuɗaɗe da aka ƙara musu, an ƙara musu kuɗaɗe da yawa a baya. Ba za ka taɓa ji sun fito suna cewa ga kuɗaɗen da suka samu, ga bashin da ake bin su, ga abin da ya rage musu, ga abin da suka yi ba. Don ba ƙananan kuɗaɗe suka samu ba. Don daga hawan shugaban ƙasa zuwa nan, idan mutane za mu je mu yi bincike da wannan laifi za mu ɗan iya ɗaura wa shi gwamnoni gaba ɗaya, shi shugaban ƙasa shi kuma ya tsaya a kan laifi guda na janye wannan tallafi ba tare da tsare-tsare ba. Shi wannan za mu iya ba shi wannan laifi. Amma shin kuɗaɗe da ake ba wa gwamnoni kam ina suke? Me ake yi da su? Ina suke shiga? Gwamnonin nan mafi yawancinsu, ban ce duka ba, wallahi ba su da tausayi, ba su damu da wannan harkar da talaka yake ciki na tsadar rayuwa ba. Don idan ka tsaya ka duba, banda sharholiyarsu ba abin da suke yi. Gine-gine, gine-gine me zai taimaka wa talaka da shi? Tituna da ake ta yi da sauransu, wasu gwamnonin ba don shi aka ba su waɗannan kuɗaɗen ba. An ba da kuɗaɗen nan ne don faman da sarakuna suke, don faman da talaka yake yi. Amma kuma suna ɓatar da kuɗaɗen ta wasu hanya, su masu ɓatarwar kenan idan ma suna aiki. Wel kuma ba don haka aka ba su ba. Ba a ba su wannan kuɗin don haka ba. Idan da gwamnoni suna aiki da kuɗaɗen da aka ba su bil haƙƙi da gaskiya, wallahi tallahi da kukanmu ba zai yi yawa ba. Da wannan wahala da muke ciki ba zai yi yawa ba. Da wannan tsadar rayuwa da muke ta fuskanta a ko da yaushe bayan awa, awa 2, kwana guda, wallahi tallahi da duk ba zai fuskanta ba. Da haka al'umma, mu talaka ya kamata mu sani, mu talaka mu farka. Matsalar ƙasarmu gwamnonin ƙasarmu ne wasu daga ciki. Yanzu a wannan ƙangin talaka me zai yi da gini ko kwalta? Akwai ginin da za a yi domin ya amfani talaka, talaka ya ƙaru da shi, talaka ya more shi. Amma ba wasu irin gine-gine da wasu cututtuka da wasu titi-titi da ake ta yi ba. Akwai matsaloli. Lallai hakan yin titi-titi da yin gine-ginen ba wai laifi ba ne. Amma muna son gwamnonin su ringa duba cikin yanayi da ake. Shin menene abin da za a yi ya fi wa talaka? Gine-gine ne zai fi? A'a, tituna ne zai fi? A'a, ƙangin da talaka yake ciki a yanzu. Muna son gwamnoni ku ji tsoron Allah, ku duba ƙangin da talaka yake ciki, ku duba me ya kamata ku yi don a taimaki talaka, me ya kamata a yi domin talaka ya samu sauƙin raɗaɗin nan da ake fama da shi. Ku daina yin wasu gine-gine da wasu tituttuka, ba shi ne yanzu a gabanmu ba. Abin da ke gabanmu tsadar rayuwa, abin da ke gabanmu rashin aikin yi, abin da ke gabanmu rashin ma misali don kana da ƙarfi kana matashi za ka iya aikin hannu da ƙarfinka, babu shi. Wuta kam kamar nan a Gombe zan ce alhamdulillahi a waɗannan kwanaki, domin Ina yi wa 'yan NEPA albarka, Allah ya sa wutan nan kuma ta zauna haka har abada. Kuma wannan abun yana tabbatar min da maganar da shugaban ƙasa ya yi, ya ce a shekara huɗunsa na farko idan wuta ba ta zauna ba a Najeriya, kar kowa ya sake zaɓensa a second tenure. Na ji tsoron maganar, amma yanzu kuma na fara gaskanta ta, sai dai a masa addu'a don yi wa kanmu ne. Allah Ubangiji ya masa jagora shi shugaban ƙasa akan wannan magana da ya fito ya yi na cewa wuta idan in har ba ta zauna ba kar a zaɓe shi a gaba. Ya ba da wannan tenuwa ta farko, shekara 4 nan na farko. Na haka mun fara ganin alama. Mu kuma muna ganin alama. But Mr. President, your team, your media team, they are just doing okay. But it's not okay. It's not enough. Mr. President, ya kamata laifi da ake ganinsa na shugaban ƙasa, team ɗin midiyansa suna ƙoƙari, kuma muna son media team ɗin nan. Gaskiya sun yi kaɗan, ya kamata su ƙara faɗaɗa shi. Don idan na ga kuka da ake ta yawan yi akan shugaban ƙasa, ba na jin daɗinsa. Amma duk da su wannan team ɗinsa na social media suna ƙoƙari, amma sun yi kaɗan. Abin da ya sa ko na ce sun yi kaɗan, yawan kukan ya yi yawa. Ba sa fitowa su gaya wa al'umma ko su gaya wa talaka cewa ga fa abin da ake yi da kuɗin nan da aka cire tallafin mai. Gwamnoni ake ba wa waɗannan kuɗaɗe. Amma ba na jin irin waɗannan abubuwa. Ba sa haska wa mutane waɗannan abubuwa. Duk da na san Najeriya ba ƙarama ba ce. Najeriya babbar ƙasa ce. Ba su iso waɗannan layuka ɗin ba, amma suna namijin ƙoƙari, suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Amma muna buƙata ya kasance su ma su mai da hankalinsu akan abin da ke faruwa yanzu. Kuma Mr. President, waɗannan social media team ɗinka sun yi kaɗan. Muna so a ƙara su da yawa. Kar wani ya ce ko don ina son wani media na shugaban ƙasa ko wani abu, no, no, no. Ka san mutanen mu a ko da yaushe kowa da tashi fassarar. Amma an ce baba gaban ka ba rami, ya ce haba yaro, me ya kawo babun in ba akwai ba? To kar a min wata mummunan fassara. In ma hakan ne, Allah ne ma ya sa ni a ciki, Allah ya sa in samu. Da haka abin da nake so talaka ya gane a nan shine, wallahi gwamnonin nan su ne matsalar mu, mafi yawancinsu, ban ce duka ba. Su ne matsalar ƙasar nan. Ana ba su kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe, wanda babu imani, babu tausayi su a zukatansu mafi yawancinsu. Ba sa abin da talaka zai mora, ba sa ganin cewa ana cikin tsadar rayuwa, komai ya yi tsada, ba a samu a ci. Ga yunwa wasu sassa, kuma ga tashin hankali, ga rashin tsaro. Ya kamata talaka duk mu ringa sanin irin wannan abubuwa ɗin. Shugaban ƙasa yana turawa dukkan jihohin nan maƙudan kuɗaɗe, amma gwamnonin ne ba sa amfani da su. Inda gwamnonin suna amfani da su ta inda ya dace, da yawan kukan nan ba zai yiwu ba. Da haka a ko da yaushe talakan ƙasa, ina so ku dinga duba laifin gwamnoninmu. Kuma shugaban ƙasa muna ƙara masa addu'a akan wannan ƙuduri da ya ɗauko, wanda su Kawu Sumaila suka kawo motion ɗin na kowane ƙaramar hukuma kuɗaɗensu su ringa isowa kai tsaye. To mun ga lallai shugaban ƙasa da gaske yake akan wannan. Mun ga lallai shugaban ƙasa ya tsaya jajircewa, don kwanakin baya ita federal government ta kai ƙaran gwamnoni a kotu kan waɗannan hakkuna na ƙananan hukumomi. Sannan abu na gaba, 'yan majalisa da suka zamto 'yan bi ta zoizoi, wallahi muna masu tabbatar muku, a duk lokacin da aka zo aka bayyanar da wannan doka ɗin, muka ji kun yi ƙudiri, kun yi ƙudiri na ku gwamnatin jiha ta ringa riƙe kuɗaɗen nan, to za mu yi gada-gada da ku na siyasa, ba na ta'addanci ba, ba na tashin hankali ba, a siyasance. Za mu ɗau mataki a kanku na yaɗa wa duniya da al'umma cewa ku ma kuna cikin azzalumai. Idan kuka kuskura kuka yi haka, a kowace jiha za mu taso mu tsaya sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Bayan nan ina roƙon gwamnoni da ku duba girman Allah, ku duba girman Allah, ku duba girman Allah, ku ji tsoron Allah, ku sani duniyan nan ba wai madawwama ba ce. Kuma ya kamata shugabanni ku ku fi kowa sanin haka, don ƙarƙari shekara 8 kuke akan mulki. Don Allah, kar a ringa turawa ƙananan hukumomin nan kuɗaɗensu, ku kuma kuna tarewa kuna karɓewa. Don ya Rasulillahi, ku ji tsoron Allah. Kuma don Allah muke roƙonku, duk da cewa mun san ana ba da maƙudan kuɗaɗe na tallafin mai da shugaban ƙasa ya cire. Ku kuma kun san azabar da mutane suke ciki, amma kuna ƙara musu ita.
Domin waɗannan kuɗaɗe shugaban ƙasa bai ba ku wannan kuɗaɗen don ku je ku yi ta gine-gine ba, don ku je ku yi ta tituna ba. Bai ba ku kuɗaɗen nan don haka ba. Da haka al'umma mu sani, mu ƙara sani. Ina mai roƙonku talaka ɗan uwana, don Allah mu daina yi wa shugabanni tsinuwa. Saboda idan Allah ya tsine ɗin, wallahi mu muke shan wahala, su ba san wahalar da ake ciki ba. Su ne a cikin AC, ba su san yunwa ba, ba su san tsadar rayuwa ba. Komai da kuɗin ƙasanku suke yi. 'Ya'yansu za su ci, 'ya'yansu za su tafi London karatu, America da sauransu. Mu kuma mu zo muna Allah tsine, tsinuwar ta ringa ribas tana hawan mu. Da Allah, idan an zalunce mu, in shugabanni sun cuce mu, da Allah mu ci gaba da musu addu'a Allah ya shiryar da su. In ko ba haka ba, mu musu Allah ya isan da Allah ya ba su, sai mu bar su da Allah. Wallahi tallahi Allah sai ya saka mana. Idan Allah ya bar su suna abin da suka ga dama, su sani akwai lahira. Wallahi tallahi sai Allah ya kama su ranar lahira. Don haka don Allah talaka, tsinuwan nan akan mu take dawowa. Tsinuwan nan mu take shafa. Tsinuwan nan mu muke ƙara shiga cikin tasku da bone. Don haka mu taiwa shugabannin mu fatan alkhairi, mu yi ta kira ga wanda Allah ya taimaka suka amsa, wanda ko ba su amsa ba sai mu bar su da Allah. Allah zai mana magana. Don tsinuwan nan ribas take ta ƙarewa a kanmu, ba san me ake ciki ba. Ba za ka ga 'ya'yansu ba, ba za ka ga 'ya'yansu sun je layin buhuna suna sayan masara ko suna sayan dawa ko suna kiran shinkafa ba. Da haka al'umma mu ci gaba da yi wa Allah addu'a. Wanda suke cikin tashin hankali na rashin tsaro, Allah ka kawo musu ɗauki. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda kuma suke fama da talauci da tsadar rayuwa da yunwa, su ma Allah Ubangiji ya kawo musu ɗauki ba don halayenmu ba. Allah ka mana jagora, ka tsare, ka kare, ka kiyaye ba don halayenmu ba, ka shirye shugabanninmu. Jama'a, assalamu alaikum.